Me ya shagaltar da kai yau? Wato what made you busy today? What made you busy? Me ya shagaltar da kai today, yau? What time did you wake up? What time did you wake up? Wane lokaci ka farka daga bacci? Where did you go? Ina ka je? What work did you do? Wane aiki ka yi? When did you return home? Yaushe ka dawo gida? To, da yake tare muke koya, complete this, ka ciccike waɗannan. Ga su nan na sa ka a hanya yadda zaka ba da amsar. Amsar waɗannan tambayoyi guda kamar huɗu ko biyar da na yi a sama, to ga shi nan na sa ka a hanyar da zaka ba da ita. Ka kalli yanayinka ka cike wannan amsa, amma na faro ma amsar guntattakin wuraren da ba a cike ba shi zaka cike. Ka yi a cikin takarda, ka ɗau hotonsa, ka turo a cikin aji kafin mu shigo aji lokacin da za mu tattauna. Waccan tambayar da aka ce "What time did you wake up?" Wane lokaci ka farka daga bacci? To, ga amsa nan ta taho, sai ka cika shi amsar. I woke up at, I woke up at, na tashi daga, na farka daga bacci ne ƙarfe daidai lokaci ka, sai ka faɗi lokacin. I went to dash, na tafi, ma'ana bayan na tashi daga bacci na tafi zuwa ga, sai ka cike zuwa ina ka tafi bayan ka tashi daga bacci. I worked on, na yi aiki akan, sai ka faɗi aiki da kai, akan me da me kai aiki. After that, bayan nan, I dash, bayan nan kuma sai na yi, sai kai me? I return home at, na dawo gida. I return, na dawo. I return home, na dawo gida, at, na dawo gida da ƙarfe ko da lokaci kaza. It was a dash day, wato yini ne mai, to nan kana bayyana yanayin yinin, ya ka ji yinin, na yinin wannan ranar ya ta kasance ma. To, abinda nake so, zaka aikin nan ne akan takarda, ka ciccike inda amsar take, ka ɗau hotonta, ka turo cikin aji, ka turo min in gani a cikin aji. Sannan in muka shigo sai in bada gyararrakin abinda ka cike ba daidai ba, sai ka ƙara yin ready da wata takardar. Yayin da muka shigo muke live tattaunawa, sai ya zamanto duk abin da yake baka cike daidai ba sai in riƙa faɗa kana rubutawa. Kuma zan tura muku cikakkiyar amsar ma a cikin aji domin ku kwafa yadda ya kamata ku bada cikakkiyar amsar ta kenan. A ƙarshe, kar ka manta da cewa English ba wahala.